Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu. Babi na 23. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Dulawa duniyar shaidanu suka yi ne kuma na yi nan. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sai bayan sallar magariba ya dawo, sai da duk ya gama abin da zai yi. Aka yi sallar isha, sannan ya nufi ɓangaren Baba Gaje. Shiga ya bakinsa ɗauke da sallama. Amsawa ta yi tana mai mai sanda zuwa. Zama ya gaisa suka yi tare da tambayarsa ta zubo mai abinci. Murmushi ya yi, Baba Gaje ba ta gajiya da tambayarsa zai ci abinci. Da haka ya ce, "A'a, na gode baba. Daman ɗazu Hajiya ta kira ni akan na mai da yarinyar nan fat ɗina saboda su Jidda sun kore ta. Kirawo ta sai mu tafi, ina da abubuwan da zan yi, sauri nake." Gaban Mufida ne ya waɗe da take kwance a falo. Shigowarsa ta tashi daga nan nauyin baccin da ya kama ta. Ta shiga uku. To su ba san halinsa ba ne? Baba Gaje ta ce, "Ka ganta nan tana bacci. Bara na tashe ta, Mufida, Mufida." Ta na fara dukan cinyarta.
Da sauri ta tashi ta ce, "Na'am Baba Gaje." "Yawwa, maza ciro kayanki daga kan igiya da wa'ancan ki taso ki bi mijinki." Da sauri ta kalle ta tace, "Baba." Hada rai ta ce, "Bana son muzu, maza tashi." Gabanta na wani irin dukan uku uku ta tashi, haɗo kayan ta yi ta fito. Tashi yayi idanuwanta fal da hawaye ta ce, "Baba, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya." Gaba yayi tana bin sa baya har fat ɗinsa. Ki yasa ya buɗe ƙofar shiga ya fara yi sannan ta shiga. Kulle da kayanta a cikin zani. Zama ta akan kafet tana jiran cewarsa. Abin mamaki ganin ta ya shiga ɗaki kenan. Kenan anan za ta kwana, ita ma haka ta gode wa Allah. Kafet ɗin nan kaɗai katifa ne. Kwanciya ta yi tare da yin filo da kayanta. Nan bacci ya awon gaba da ita. Gabanta ne ya waɗe ta tashi tana zare idanu. Jin uwar tsawar da aka yi. Wani irin ruwa ake yawa da bakin ƙwarya. Takurewa ta yi, gashi ba wuta, ɗakin ya yi duhu ɗinɗin. Ƙara tsawa aka yi da walƙiya. Ba shiri ta miƙe gabanta na waɗuwa. Ga fitsari da ya cika mata mara. Da gudu ta shiga cikin ɗakin tana kuka. Kukanta shi ya tada shi da kuma buɗe ƙofar da ta yi. Da yake ba a cikin nutsuwa ta buɗe ba. Tashi zaune ya kunna fitilar wayarsa. Haska ta ya ce, "Me ya faru?" Kai ta girgiza mai ta ci gaba da kukanta. Sakowa ya daga gado ya ce, "Amma kika shigo min kina kuka?" Nan ma bata ce komai ba. Sai girgiza mai kai da ta yi tana ci gaba da kukanta, tare da rufe fuskarta cikin hijabi. Wani dogon tsaki ya saki, ya tsani wannan hali na yarinyar nan. Ta buɗe baki ta yi magana tana ganin asara. Da ya gyaɗa kai sai girgizawa. Haka kaɗai ta sani, sai ka ce wata kurma. Afsace ce, "Idan ba za ki yi magana ba to wallahi zo ki fita." Bakinta na rawa ta ce, "Kai haƙuri, tsoro nake ji, kuma ina so na shiga bayi." Duk da ruhu ne wani kallo ya watsa mata ya ce, "Akwai toilet a falo." A hankali ta ce, "Ban san inda yake ba." Fara tafiya ya har ya isa inda take jawo hannunta. Cirjewa ta fara, ba inda za ta tsaya ya ce, "Za ki taho ko sai na ɗaga ki sama?" Binsa ta fara yana riƙe da hannunsa, ransa duka ɓace. Shi mamakin iyayen yarinyar nan yake da suka iya aurar da ita tana da ƙananan shekaru. Gashi ba abin da ta sani banda ta yi aiki ta ci ta kwanta, ita kanta a ba a raina ce. Ba ta yi raino ba. Har toilet ya shigar da ita ya ce, "Maza yi abin da zaki yi, ina jiran ki."
Tsayawa ta yi tana zare idanuwa, so take ta ce mai ya jira ta a waje. Wani kallo ya mata da ya sa hantar cikin ta kaɗawa. Bashiri ta hau kan matse, fitsari ta yi. Ta yi tsarki sannan ta mai da fan ɗinta ta saki rigar ta gaba.
Ta saki rigarta. Gaba ya ta bisa a baya ganin yana tafiya tana bin sa har suka isa bakin ƙofar ɗakinsa. Jiyowa ya ce, "Ina za ki koma inda kika kwanta? Ina za ki koma inda kika kwanta?" Ƙara rushewa ta yi da kuka, tsayawa yana kallon ikon Allah. Lallai yarinyar nan marabarta da inti ƙalilan ne. Cikin ƙosa ya ce, "Tsaya, bana son sangarta. Faɗa min me kuma yake damunki." "Wallahi ba zan iya kwanciya a nan ba, tsoro nake ji." Bata ƙarasa ba aka ƙara wata tsawa, bata san lokacin da ta rungume shi ba tana kuka. Kasa motsi yayi sai tsayawa da yana kallon ta. Sai da komai ya lafa ta ce binsa ta yi a baya.
Nuna mata kan gado ya ce ta kwanta. Da sauri ta haushi, kuma akwai bed chair a ɗakin, ya koma ya kwanta. Wani irin bacci ne mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Ko ba komai tana jin motsinsa har asuba ta yi bata san ta yi ba. Sai da ya tsaya yana tashin ta ta yi tashi ta yi tana mutsutsuka idanuwanta ya ce, "Tashi, lokaci ya ƙure, an kirawo sallah." Zabura ta yi ta miƙe, jikinta na rawa ta shiga toilet. Shi kuma ya fita bayan ta idar da alwala. Ta fito ta tada sallah. Azkar ɗinsa ta gani ta ɗauka ta yi. Jin motsin shigowarsa, ɗagowa ta yi ta ce, "Ina kwana?" Zama ya akan gado yana amsa ciki ciki. Yawa wanda ta yi mai dole. Sai ya amsa ya janyo laptop ɗinsa ya fara dannawa. Tashi ta yi ta ninke prayer mat tare da ajiye azkar ɗin a inda ta ɗauka. Tana so ta ce mai me zai ci, tana kuma tsoron gwashaliyarsa kai ya yarfa ta. Tunda ta ga yadda suke yi da Baba Gaji. Ɗago da kansa ya ce, "Lafiya kika zuba tagumi, tunanin me ke yau ba school ne?" Cikin mamaki ta jiyo ta kalle sa ta ce, "Bani da kuɗin makaranta." Bai kalle ta ba sai kamar bai san me take faɗi ba. Ganin yayi mata banza ta tashi za ta fita. Ashe yana lura da ita ya ce, Da yake yanzu ba dare ba ne ba, kuma ruwa ake, kin samu kafar yawo. To kar ki sake ki je ko ina." Kallonsa ta yi da sauri cikin mamaki, hankalinsa baya kanta. Yana kan abin da yake yi. Ko yanzu maganar da yake hankalinsa yana kan laptop ɗinsa. Ko da ce mai abinci za ta dafa musu. Ko dai shi baya cin abinci ne bata dame ta ba. Don haka bai dame shi ba. Don haka sai ta zauna a kusa da ƙofar da za ta fita da ita falo. Ta haɗa kai da gwiwa, ba ƙaramar yunwa take ji ba. Amma saboda mugun halinsa ya ce ta tsaya ko me za ta yi mai oho. Matsar da laptop ɗin ya juyo ya kalle ta ya ce, "Dawo inda kike, yarinyar nan zaki yi wa wayo. Daga nan yarinya ni zaki wa wayo daga nan ki fice ko? Kina son ranki ya ɓaci?" Da sauri ta girgiza mai kai. Ta tashi kusa da shi ta dace gaba da abin da yake. Wurawa 'yan yatsun ƙafarsa ido ta yi. Har gashi ne ke kwanciya a jikinsu. Gaskiya ba ƙaramar gargasa ce da shi ba. Da yake jallabiya ce a jikinsa, haka dantsen ƙafarsa ma kwance luf-luf. Ɗagowa ya kalle ta da sauri ya ce, "Wani abin kika gani a jikin ƙafar tawa?" Kunya ce ta kama ta rufe fuskarta da hijabi. Ta girgiza mai kai. Dariya abin ya bashi, cire mata hannu ya ce, "Maza faɗa min me kika gani." "Wallahi ba komai." "Ƙarya kike, sai kin faɗa min." Ya faɗa yana haɗe girar sama da ta ƙasa. Cikin fargaba ta ɗago ta ce, "Duka na za ka yi?" Kallon pink lips ɗin abin sha'awa. Tabbas yarinyar akwai daɗi. Komai tana yi, komai tana shagwaɓa da ƙuruciya. In banda ƙuruciya ya za a yi ta tambaye shi dukan ta zai yi? Kin san bana punishment ɗin duka. Gyara zama ta yi tana wasa da gefen hijab ɗin da ta ce, "Mu a makarantar mu duk mutum suke dukan mutum suke idan yayi laifi. Lokacin ina gida sai ƙwalla ta taran mata, tabbas ta yi kewar ƴan uwanta. Murmushi ta yi ta ɗago idon tab da ƙwalla ta ce, "Idan na yi latti sai na saka baba ya raka ni ya ba su haƙuri. Da kuma na kusan yin sauka sai muka zama muke kula da makarantar, amma bana duka, ni ma bana so, to ba zan yi wa wani ba." Tissue ya miƙo mata, ɗagowa ta yi ta kalle su sai ya gyaɗa mata kai. Amsa ta yi ta goge ƙwallonta ta ce, "Na yi kewar gida, ina so na ganni a cikin ahalina. Mu yi wasa, mu yi faɗa, mu yi dariya. Duk wanda ya kasance cikin ahalinsa yana cikin farin ciki da jin daɗi. Ba ruwansa da wata matsala sai abin da ba a rasa ba. Ga kuma Rufa'i, shi ma na yi kewarsa." "Wane Rufa'i?" Murmushi ta saki ta ce, "Malami na ne. Lokacin ina gida mamanmu ba ta son sa. Ta ce ba za ta bashi ni ba. Har fa kuka yake mata, amma ta ce ba za ta taɓa bashi ni ba ya aure ni. Ko a wani hali yake yanzu? Na san lokacin da ya samu zancen bana nan zai shiga damuwa sosai. Wataƙila har ta kai ga kwanciya a asibiti." Wata tsawa ya daka mata, idanuwansa ya ja tamkar garwashin wuta. Nuna mata hanya ya ce, "Fita falo ki zauna, na ƙara jin wannan zancen a bakin ki sai na fasa miki baki." Jikin Mufida na rawa ta tashi ta fito. Ko waiwayensa ba ta yi ba, domin wallahi tsoro yake bata. Idan ya ga dama ya zama mutum normal, idan kuma ya hargitse sai addu'a. Tana fita kicin ta shiga duba fridge sai ta ga akwai abubuwan amfani. Don haka kawai sai ta fara fere dankali, ta yanka shi kwaf kwaf. Bayan ta gama ta soya ta, sannan ta fasa kwai ta saka a cikin kwai. Attaruhu da albasa da ta grating ɗinsu ta saka a ciki tare da ɗanɗano. Ɗaukar non-stick ma safan ta shafa mai sama-sama.
Sannan ta dinga saka ta ciki. Bayan ta gama ta kwashe ta saka a cikin luxury warmer ta ajiye a gefe. Cikin sauri ta haɗa tea wanda ya ji kayan ƙamshi. Sannan ta yi dambun kuskus wanda ya ji kayan lambu. Shi ma zuba ta yi a mazubi mai kyau. Sannan ta jera a kan dining table. Rasa yadda za a yi ta ce mai ta gama abin kari ta yi. Don haka ta samu gu ta zauna, ita ma bata ci ba. Fitowa ya cikin shirin fita, ko kallon inda take bai ba. Da sauri ta tashi ta ce, "Abban Intisar, ga breakfast nan na gama." Kallon kan dining ɗin table ya ce, "Bana buƙata. Ki ba masu gadi. Da yau kar ki ƙara girkin abinci da ni, akwai inda ake siyo min." Kai ta gyaɗa ta ce, "To shikenan, zan ba su." Ganin kamar bai kyauta ba sai ya ce, "Saka min a basket." Da sauri ta kalle sa, lokacin shi ma ya kalle ta. Juyawa ta yi da sauri ta saka mai daidai iya yadda take tunanin zai ci. Ta bar nata, miƙo mai ta ce, ya ce, "Ajiye, zan turo a amsa." To, ta ce ta maida ta ajiye. Fita yi tana daga zaune ta ce, "A da lafiya." Juyawa ya kalle ta sai kuma ya juya. Ta rikide ta koma mai Nusaiba lokacin da take raye. Idan zai fita har mota take bin sa ta ce, "A dawo lafiya. Allah ya tsare ya baka abin da kake nema. Duk tsanani duk wuya kar ka nemo min haram. Ina so ka ci da ni da halak. Ba wai ina zargin ka ba, na fi kowa sanin kaiwa ne." Sai ya tsinci kansa cikin wani hali mai wuyar fassarawa. Juyawa ya da sauri ya fita cikin sassarfa. Da sauri ta tashi wanka ta yi cikin kayanta, ta saka wata atamfa mai golden. Ɗinkin riga da zani. Saka hijabi ta yi ta kunna TV, mai da hankali ta kan kallon da take. ‘Yan buta. "Baba, wai yaushe zaka je ka dawo da su Mamsi ne?" Na ja duk lokacin da ta yi niyya ta dawo mana. Baba ya faɗa yana ƙoƙarin fita. Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Wai ta ce sai ka zo da kanka. Ka dawo da su, tunda daman kai ka ce kar su dawo ta tafi gidansu." Banza ya mata ya fito, domin shi fa tafiyan nan da Asabe ta yi daɗi ya yi mata, saboda ya yi maganin masu zaman mai a ƙofar gida, sannan ba ɗan daban da yake shigar mai gida. Ita daman Baba Lami ‘yar gurmama hajarta a kasuwa take baje ta. Suma ta je ta ja ƙaramin tsaki ta ce, "Ni ma fa wallahi zan bi su. Kina ga fa Mufida ta gudu ta bar mu, anya kuwa da saka hannun baba a ɓatan Mufida ba? Kin ga ya bar maganar fa." Naja ta ce, "Ke wallahi bana zargin sa. Baki ga yadda ya ɗaga mana hankali ba? Ya zai yi idan har ba a ganta ba? Ya haƙura ya miƙa wa Allah. Kin san dai baba. Ba dai tawali'u ba." Tashi Sumu ta yi ta shiga ɗaki ta zauna. Haka Naja ma shiryawa take cikin gaggawa. Da sauri Sumu ta yi ta ce, "Ina zaki, Naja?" "Wallahi wata sabuwar ƙawa na haɗu da ita. Wallahi ke dan biki ga kayan aiki ba. Tun ɗazu nake jin ƙasa na ya jiƙe sharkaf da ruwa idan na tuna ta." Da sauri Sumu ta tashi daga kwanciyar da ta ce, "Ke dan Allah da gaske?" "Wallahi Allah, kin ganta? Ni fa tunda na ga Jalila ta yi ciki na ƙara jin jiki da maza. Ai ba iya su kaɗai ke sakin bakin aljihu ba, ta da ba da maƙudan kuɗaɗe. Akwai hajiyoyi masu sakin kuɗi, ko nawa za su iya baka. Ni fa ina tunanin abin kunyar da Jalila ta yi shi ya hana Mamsi dawowa. Kin san Mamsi da ya ƙi faɗi, wataƙila tana da ƙawar da wannan matsalar zaki ga ta dawo. Wataƙila tana kawar da wannan matsalar zaki ga ta dawo." Tafawa suka yi tare da shewa. Matsowa su mutai ta riƙe hannun Naja ta ce, "Please ba ni na sha sau ɗaya." "Tab, wallahi baki isa ba, na hajiya ne. A waƙa ma zami da ke," cewar Sumi. A ranar Naja ta yi ta ce, "Ai mun riga da mun yi." To masu saurare.